Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A yana yi mana.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى.
Liman ya ce.
Bayan wannan, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, na sake dawowa domin in gabatar da wannan fefa mai matuƙar muhimmanci, wanda yake fefar tana magana ne akan hatsarin harshe, saboda mun san ma Allah ce harshe shi ke gice masu shi a cikin daga wannan. Insha Allah, wannan fefa wanda babban shehin malami Sheikh Dawud Muhammad Ilela zai gabatar, wanda yake wakilinsa Bashir Bello zai gabatar. To, ina fatan yan uwa sai a ƙoƙari a mai da hankali, saboda ba komai ake faɗa ba. Kuma yanzu masu maganar rubutu suka gaya mana abin da ka rubuta da abin da ka faɗa ga ce duka ɗaya ne. Don haka yana da kyau a mai da hankali a sauraron wannan fefa ɗin nan. Muna fatar malam Allah shi maka jagora wajen gabatar da wannan fefa ɗin. Babu da lokaci ba, za ka yi ƙoƙari ka takaita abubuwa cikin minti 10.
A kama mana da waya. Sai ba a ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mai ina ku kuma kai.
Don a guje a wannan maudu'in da aka bamu na hadarin harshe a mahanga ta shari'a ta musulunci, wanda uwaye na ba, in kuma an haya minti 10 kuma a yahe min. Abin da ya kamata a ce mun sani, ‘yan uwa, ni'ima ta halshe tana daga cikin manyan-manyan ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi akan ɗan adam. Ba ƙaramar ni'ima ba ce. Bayan haka, halshe shi ne mafi haɗari a cikin gaban ɗan adam gaba ɗaya, domin dukkanin gabbai gaba ɗaya suna wakiltar harshe ne, ma'ana harshe shi ne mi shugabansu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ɗan adam, mutum ba zai yi furici na wata magana ba face tattare da shi akwai raqib, akwai kuma atid. Wanda malamai suka ce ma yalfizu min qawlin yadkhulu fihi al-mantuq wal maktub. Idan aka ce ma yalfizu min qawlin, to duk abin da ka rubuta ko abin da ka faɗi ya shige a ciki. Da haka aikin ɗan social media ne ya rubuta ko kuma ya yi magana. Ma'ana da abin da ka rubuta da abin da ka faɗi duk ɗai. Kada ka ɗauki cewa ai rubutu bai cikin abin da Allah zai tambayar ka. A yana cikin abubuwan da Allah zai tambaye ka. Allah Maɗaukakin Sarki ɗaya ya tabbata mana wannan, cewa duk da abin da ka rubuta da hannunka Allah zai tambaye ka. Ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. A wata aya Allah ya ce hatta idza ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un wa ma kuntum tastatirun ila akhir al-ayat. Haka wata aya Allah yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Duk wa tashhadu alaihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Masha Allah. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna tabbata mana cewa duk abin da muka rubuta ko abin da muka faɗi sai Allah ya tambaye mu ranar tashin alƙiyama. Kenan mu tantance abin da za mu haɗi ya zamanto na gaskiya ne, mu tantance abin da za mu rubuta na gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi yake cewa wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, Falyaqul khairan, to ya faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Abinda zaka faɗi ko zaka rubuta in ba alkhairi ba ne, to ka bashi shi yahi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗaya daga cikin sahabban shi cewa kame wannan naka, cewa da halshe kenan. Yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shin za a kama mu da laihi da abin da muke magana da shi? Annabi yake cewa ai babu abin da ke kifar da mutane a cikin wuta akan hantunansu ko kuma huskokinsu, sai Annabi ya ce face girbe-girben halussansu. Haka ma a wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ga mutum ya yi wata magana, wannan maganar da ya faɗi tana sa a samu yardar Allah, amma washi bai tsaya ya yi tunani ba, shi la yulqi laha balan, shi bai tsaya ya lura ba wannan maganar akwai haɗari a ciki ko babu haɗari a ciki, amma wannan maganar da ya faɗi za ta yardar da Allah, sanadiyar haka sai Allah ya daga darajar shi. Haka ma za a ga mutum yana magana, zai faɗi magana, wannan maganar idan ya faɗe da za ta sa Allah ya hushi da shi, amma bai tsaya ya lura ba, bai lura da haɗarin da a cikinta ba, bai tunanin me zai biyo wa baya a cikin wannan maganar da ya faɗi, kawai sai ya faɗi ta. Ƙarshe ta sa Allah ya mi, Allah ya hushi da shi. A wata ruwa Annabi yake cewa innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha yazillu biha fin nar. Za a ga bawa ya yi magana da wata kalima, bai tsaya ya nemi menene sahihancin wannan maganar ba, kawai zai rubuta ko zai waɗi, ƙarshe za ta kai shi a cikin wuta. Da haka ba ƙaramin haɗari a cikin rubutawa ba ko kuma faɗin abin da baka da inganci game da shi. Waɗannan hadisan idan muka tattara su gaba ɗaya, dukkanin suna nuni akan girman haɗarin magana. Ka faɗi magana ko kuma ka rubuta ba wa mi, baka tsaya ka yi tunani ka gano wannan abin magana ta dace ko bata dace ba, kina mutum yana akan haɗari. Mutum yana akan haɗari mai girma ta wannan halshen nashi. Abinda an wajibi ga kowannenmu ya kange halshen shi, ya yi ƙoƙari ya kame halshen shi ko kuma hannun shi daga rubuta abin da yake ba ingantacce ba, don ya samu ya kuɓuta daga sharrin halshe. Halshe yana da fa'idoji, halshe yana sa mutum ya samu aljanna, kamar yadda halshe kuma yana sa mutum ya yi mi, ya shiga a cikin wuta. Da haka ɗan midiya, ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Alabuburran da za ka yaɗa, ka tabbatar da ingancinsu. Duk abin da aka zo ma da shi ka samu bayani. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fakam min isha'atin, so abu nawa kai yada dan midiya, kana yada shi ya rushe gidan mutane gaba ɗaya, ya rarrabe tsakanin yan uwantaka. Abubuwan da yake yadawa duk suna haifar da wannan. Da haka duk abin da za ka faɗi ya zamanto kana da mi, kana da tabbaci. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaya kana anhu mas'ula. Da haka sai ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Abubakar radiyallahu an, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, khalifa Annabi na farko, Abubakar yake cewa ka kame halshenka, ko yaushe ka kame halshenka. Yake cewa wannan halshen shi yake kai mutum mahalaka. In ba ka kame halshenka ba, sai halshenka ya kai ka mi a mahalaka. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa na rantse da wanda ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi, cewa Allah Maɗaukakin sarki kenan, yake cewa ma ala zahril ardi shay'un ahwaj, babu wani a bayan ƙasa, wani abu a bayan ƙasa wanda ya buƙatar ka kange shi, ka kame shi kamar mi, kamar halshenka. Haka Umar dan Khattab yake cewa duk wanda ya yawaita magana, to sai an samu ya yawaita samun kurakurai. Kenan ko sha kame halshenka. Hassan al-Basri yake cewa shi halshen mai imani, ya ce wa ra'a qalbihi, yana bayan zuciyar shi ne. Kenan duk lokacin da mutum zai yi magana ko zai yi rubutu, tafakkar, ana so ya tsaya ya mi, ya yi tunani, Ya tantance sannan ya wannan rubutun, sannan ya mi, sannan ya faɗa abin da zai faɗi. Sufyanu Thauri yake cewa, "Ma alajtu shay'an," babu wani abu da zan magance wanda ya tsananin, wanda ya cancanta a magance ce kamar halshi. Kenan duk abin da zaka rubutawa ko zaka faɗi a midiya ya zamanto abu ne ingantacce, tataccen abu ne wanda zaka samu sakamako kyakkyawa a wajen Allah. Idan ka ɗora shi ko kuma ka rubuta abin da yake ba mai kyau ba, to nan zaka samu sakamakon wannan rubutun da ka yi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka social media abu ne wanda ana samun aljanna ta nan ta hanyar rubutawa ko karantawa, kuma abu ne wanda ana samun wuta ta wannan ɓangaren ta hanyar rubuta ko kuma ta hanyar mi, ko kuma ta hanyar karantawa. Da haka mu yi ƙoƙarin kiyaye halussanmu daga yaɗa abubuwan da ba su dace ba. In ci gaba mallam, kuma ya khatima. Ina ganin bari in yi khatima. Khatima shi haɗarin magana, shi halshe da muke ganin shi, idan muka yi aiki da shi a wajen yi ma Allah ɗa'a, kana sababan li dukhulil janna, wa in istu'mila fi ma'asiyatihi kana sababan lil halak. Duk lokacin da muka yi aiki da shi a wajen ɗa'a, to sai zamanto sababi na samun aljanna. Duk lokacin da muka yi aiki da shi a wajen saɓo, sai ya zamanto sababi na samun mi, na samun halaka. Wa ma inda Allah khairun wa abqa. Abinda ko zaka samu a wajen Allah na sakamako kyakkyawa yayi alkhairi kuma shine mafi wanzuwa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki misalin ƙwaya azzara na alkhairi zai gani a wajen Allah, wanda ya aikata mummuna aiki ko da misalin ƙwaya azzarra ne wanda yake na shari kuma zai gane shi a wajen Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kare halussanmu daga talallabiya, Allah ya sanya maganar mu duk abin da za mu faɗi ya zamanto ambaton Allah ne da godiyar Allah da kuma kiran mutane zuwa gaskiya. Muna roƙon Allah ya arzita mu da gaskiya da ikhlasi, Allah ya nisantar da mu daga fitintunu waɗanda suka bayyana da kuma waɗanda a ɓoye. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun ji Malam ya ƙoƙari ya gabatar da fefa kuma a cikin takaitaccen lokaci. Nan sai mu ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Malam ya gabatar da abun da yake na tabbatar da insha Allah duk wanda ya sauraro ne ya amfana. Saboda ana magana akan hatsarin harshe, wanda kuma ya muna bayanin cewa rubutu yana wakiltar harshe. Don haka yanzu ta rage gare mu yi ƙoƙari duk abun da za mu rubuta mu posta. Ba ma kai za ka rubuta kai posting ba, duk da sharing za ka yi, ka san me za ka yi sharing. Saboda kai da kai sharing kai ma ka zama sharikul ƙa'ili. Don haka yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Da yake akwai mai ta'aliki, ɗaya daga cikin maye-mayen malamanmu, Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, insha Allahu zan gabatar sai domin ya yi takaitaccen ta'aliki ga wannan fefa. Sheikh, minti 4 in ka yawa zuwa 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan fefa da kusan Malam Dawud ya kamata ya gabatar, na ga shi ne a rubutu. Ɗan uwa Malam Bashir ya gabatar. Hakika iya adalci, an yi mata adalci, kuma dan takaitawar lokaci ya zama wasu abubuwa duka ya ɗan yi ƙetare su, bai tsaya faɗin su ba. Amma kamar yadda ɗan uwa ya gabata, Dr. Abdullahi Yunus, in ba dan lalura sai an yi ta'aliki ba, to da wa'innan kalmomi da ya ambata sun isa. Babban abin da ya kamata mu hankalinmu ya jawo a kai game da abin da ya shafi harshe, kamar yadda wannan fefa ta yi ishara gare shi, wani Makami ne wanda ke da kaifi guda biyu, wanda ka iya amfani da shi wajen samun rahamar Ubangiji ko akasin haka. Aikin da kuke yi aiki na midiya, aikin jarida. 'Yan jarida tun na asali suna da wani take da suke cewa, "The pen is mightier than the gun." Biro ya yi bindiga haɗari. Sai a yi kisa da biro irin abun da ba a yi da bindiga ba. Da haka babban abun da ya kamata ku sa a cikin zukatanku a daidai wannan gaba shine duk wani ɗan midiya ya san ba kai ne, musamman waɗanda aka gaba masu surutu, masu surutu kuma suna gaban high table. Duk wani ɗan midiya ya tabbatar da cewa ya sa wannan a rayuwa ta cewa ba kai ne yaka wakilta ba, yana wakiltar wasu tari ne na al'umma. Idan a matsayinka na ɗan midiya na wani masallaci ko na wata ƙungiya ka yi magana, ba kai ɗai za ka ja ma kanka samaki ba game da wannan magana, ka ja ma wannan ƙungiyar, ka ja ma wa'annan al'ummar da haka wakilta. Ɗan midiya kai tunanin kai ne kawai a matsayin ɗan midiya, ka ɗauki kanka a matsayin mai da'awa. Yadda mai da'awa ka da'awa, kai ma wata da'awa ta hake isarwa. Yadda mai da'awa ba zai zo yana zage-zage ba, yana cin mutuncin masu mutunci, haka kai ma ba za ka kasance haka ba. As-Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam yana ambata cewa laysal mu'minu bila'anin wala fakhashin wala ta'anin wala bazi. Mumini ba mai alfasha ba ne, ba mai la'anta ba ne, ba mai suka ba ne, ba mai son gari ya lalace ba ne, a yi ta rigingimu, a yi ta abubuwan da ba su dace ba. So in ka ɗauko abu, dole sai ka auna wannan abun ka ga ina ya dace ka sa shi. Ba da jimawa ba mun samu wata rigima nan cikin garin Sokoto a hukumar Hisba. Mun tafi wajen wani aiki a hubbarin Mujaddadi Dan Fodiyo. Ɗan jarida na da wannan, da print media da electronic media da ma wisalul ittisal ɗin nan da ake amfani da su, sai a sa abin da zai ɗauko hankalin mai karantawa ko mai sauraron labaru ya ga abin da zai yi. Wannan tsoho al'ada ce ga 'yan jarida. Ba su sa ko ina ba da ofarot da muka je da ina, sai aka sa hoton hubbarin Mujaddadi Dan Fodiyo. Wannan sai ya jawo maganganu da yawa. Da haka kai ƙoƙari sadda za ka yin abin nan, za ka yin posting abu, ka abin sai an dawo walwala ce kuma sai ka ba mutane aiki, ya zama manufarka ita ce Allah, manufarka ita ce isar da saƙo don saƙon ya ƙara tabbata. Akwai kuskuren da 'yan midiya muka yi galibi, taro ne misali. Yanzu wannan taro ya haɗa ƙananan hukumomi 23. Ba daidai ne watsa shi live ba, ba daidai ne watsa shi a waɗi inda ake ba. Akwai matsalar tsaro, akwai inda za su taya wuri kaza, akwai inda za su taya wuri kaza. Daga cikin kuskuren da aka yi na midiya shine yanzu ga mu za mu tahiya mu ɗauki hoto mu watsa, ga mu za mu tahiya da wuri kaza zuwa wuri guda. Ka ba wani target na ina kake. Major Rabe ɗan Katsina, bandit ɗin da suka kashe shi ba su suka ɗauke shi ba, midiya ta kashe shi. Domin wanda suka ɗauke shi low class ne. Midiya sai ta sadda suka ɗauke shi ba su san wa sun ka ɗauka ba. Midiya ta sanar da wane ne shi, sai notorious ɗin sun ka zo sun ka anshe shi. So wani lokaci sai ya zama maimakon mu yi amfani da midiya inda ya dace, sai mu yi amfani da ita inda bai dace ba. Maimakon yanzu ta yi alheri za mu yi, ga mu za mu tashi mu tafi Bodinga, ga mu za mu tashi mu tafi Kebbi, mu bari duk hotunan da muka ɗauka in muka isa mu posting. Tunda nan wani zai posting ga mu mun tashi da Sokoto zuwa Kebbi. Ka ba wani target. Yadda mutanen ƙwarai suke saman midiya, haka mutanen banza suke saman midiya. Sai an kula da wannan. Da haka babu dalilin malamanku za su tashi zuwa wa'azi, alarammomin ku za su tashi, 'yan agajin ku za su tashi, 'yan midiya za su tashi, ka yi posting ga su wani sun tashi za suna. Allah ya kiyaye hanya, ba addu'a haka yi musu ba. Kana aza su ne bisa ga wata hanya wadda mai haɗari ƙwarai da gaske. Da haka dole sai an kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Babban abin da adda muhimmanci shine kyautata niyya, ihlasi. Kasancewa aikin da za ka yi saboda Allah za ka yi ne. Duk wani aiki wanda yake da alaƙa kai har na rayuwa ba na addini ba, akwai ƙalubale a ciki ne. Duk wani aiki akwai, sai ka gama ɗaukar karatun, ka gama komi, wataƙila mai karatun ma bai kula da ka ɗauki karatu ne ba. In dan shi kake ɗaukar karatun, ƙarshe bari za ka yi. Daga ce tuwa nake in ka ramai kyamara in ɗauki karatu ne ko gaisan bai yi, bai san yadda duka tuwa wannan wurin ba. Da haka dole a sa Allah a gaba, a sa ihlasi, kai saboda Allah, Allah ya ba da ikon yi. Fefan mallan ta fefantu, babu wani ƙarin ta'aliki, babu wani dogon ta'aliki. Allah ya sa a kiyaye abin da aka malam ya karantar da mu, Allah ya sa albarka. Wannan samina da aka yi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a yi ta yi, a ƙara ƙwarewa, a ƙara gogewa, duk koyo aka yi.
Allah ya ƙara taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Abdurrahman Sani Mai Tawul, jazakallahu khairan. Mun je ta'aliki kuma mun je wasu kiraye-kiraye na musamman abin da ya shafi ɓoye sirri, ma'ana lokacin da za ku gudanar da wani aiki wanda bai kamata a daidai wannan lokacin duniya ta san kuna cikin yinsa, a dakatar da yaɗa sai bayan an kammala saboda matsalar tsaron da muke fama da ita. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaka, kuma tabbas wannan aiki aiki ne wanda yake ya kamata duk ɗan midiya ya sani cewa yana wakiltar ɓangaren nan da yake wa midiya. Kar ka ɗauka a matsayin kanka, kamar yadda duk wani abun da zaka posta, to ka tabbatar da lallai abin ba zai ja wani kace da ce ko wani hayaniya a ɓangaren da ake wakilta, sannan kuma ka tabbatar da wannan abin gaskiya ne kuma haka lamarin yake. Allah madaukin sarki shi muna muwafaka. Da wannan zai ce mun kawo ƙarshe wannan fefa. Fatar abin da muka jiya Allah ya amfanar da mu da shi, Allah ya ba mu ikon bin wa'annan ƙa'idodi. Da wannan zai ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.